بسم الله الرحمن الرحيم. طه. ما أنزلنا عليك القرآن لتشقى إلا تذكرة لمن يخشى. تنزيلا ممن خلق الأرض والسماوات العلى. الرحمن على العرش استوى. له ما في السماوات وما في الأرض وما بينهما وما تحت الثرى.
Assalamu alaikum. Za mu tashi a farkon suratul Ra'd, kan farkon aya. Wanda zai jawo ayar Qur'ani shi ne sai ya Ibn Shaykh Usman Bauchi. Wanda zai fassara Shaykhul Islam CFR Sheikh Usman Bauchi.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سورة الرعد مدنية وهي 44 آية. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم را. تلك آيات الكتاب والذي أنزل إليك من ربك الحق ولكن أكثر الناس لا يؤمنون.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. ملك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Assalamu alaikum. Allah ya sake dawowa da mu wannan masallaci inda muke fuskantar watan Ramadana. Allah ya sa mu shiga cikinsa lafiya. Allah ya sa mu yi azumi karɓaɓɓe lafiya. Allah ya sa mu yi lafiya mu gama lafiya. Allah ya karɓi dukkan ibadunmu a ciki. Allah ya kiyaye mana mutuncinmu. Allah ya kiyaye mana addininmu. Allah ya kiyaye mana ƙasarmu. Allah ya sa mu zauna lafiya. Jama'a, ai ta roƙon Allah, ai ta roƙon Allah, ai ta karanta hasbunallahu wa ni'mal wakilu 450 50 da nufin Allah ya kiyaye Najeriya mu zauna lafiya. Ai ta karanta laqad ja'akum 66 6, Allah ya kiyaye mana ƙasar mu, Allah ya sa mu zauna lafiya. Kuma ina kiran ƴan uwana masu kwaikwayon masu tafsiri, don Allah mu yi tafsirin mu a cikin gaskiya. Shi Alƙur'ani ba saukar da shi akan wani mutum ba shi kadai, a'a, ya ayyuhan nasu, ba saukar da shi akan wata ƙungiya ko akan wata ɗariƙa ko akan wata mazhaba ba, amma komi da komai yana ciki. Kada mai tafsiri ya ja karatunsa ya tafi wajen biyan bukatar ya bar sauran abin da Alƙur'ani yake nufi. Shi Alƙur'ani shi yake wucewa a bi shi, ba wucewa za a yi a riƙa jansa ana kai shi inda baya so ba. A ka bar shi kai ka riƙa binsa, dama shi abun bi ne. Saboda haka nake kiran ko ina da ko ina masu tafsiri, don Allah a yi haƙuri.
Banda abubuwa wanda za su tada hankali a cikin tafsiri. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce a cikin azumi ko wani ya zage ka kada ka rama, ka ce masa inni mru'un sa'im, inni mru'un sa'im, inni mru'un sa'im, ka ce ni dai ina da azumi, ni dai ina azumi. Balle fa malami, balle fa wanda ya tara mutane ce zai musu tafsiri. Wanda zai tafsiri fa ya zauna akan babbar kujera wadda Allah ya ɗora manzon Allah a kai ya isar da aikansa. Mai tafsiri ya ji tsoron Allah, yana kan wata kujera ce wanda Allah ya ɗora manzon Allah a kanta. Shi kuma mai tafsiri wani mutum ne wanda yake wakiltan manzon Allah ya isar da aikansa da harshen da ake ji. Wa ma arsalna min rasulin illa bi lisani qaumihi liyubayyana lahum. Allah ce dukkan manzannin da muka aiko, kowane manzo mu aike shi ba sai tare da harshen garinsu, harshen mutanensu, don ya yi musu bayani. To da yake Allah ya aiki annabi akan duk duniya gaba ɗaya ne, a cikin dukkan ƙabilu yana da wakilinsa mai isar da aikansa. Saboda haka mutum ya ji tsoro wajen isar da aikan nan, kar ya faɗi abin da annabin bai faɗa ba, abin da Allah bai faɗa ba, don Allah ya sa annabi ne isar da maganarsa. Maganar annabi ko malamai suke isar da maganar. To su ji tsoron Allah, kada su canja wa Allah maganarsa, kar su canja manzo Allah maganarsa, su sa Qur'ani a gaba, mu bi shi gaba ɗaya. Allah sai mana jagora zuwa ga aljanna, zuwa ga fadan Allah. Albarka annabi sallallahu alaihi wasallama. Allah kiyaye mu, Allah kiyaye mu addinin mu da mutuncin mu, Allah kiyaye mana ƙasar mu. Allah mun tuba, Allah mun tuba, Allah ya mana gafara. Allah ya ce dukkan musiba da ta sauka kan mutane su suka rikito abinsu. Allah ma yakan rage ne kada ya sauka kamar yadda aka rikito shi din, yakan rage ne da ladufinsa. Ma asabakum min musibatin bima kasabat aydikum wa yafu an kasir. Yanzu za mu soma karatun, Allah ya sa mu dace. Albarka annabi sallallahu alaihi wasallama. Allah ji kanmu da iyayenmu da iyayen iyayenmu da malamanmu da malaman malamanmu. Allah saka wa shehunan mu da alheri. Bismillahir rahmanir rahim. Alif lam mim. Tilka ayatul kitab wallazi unzila ilayka min rabbikal haqq walakinna aktharan nasi la yu'minun. Waɗannan haruffa kullum suna zuwa farkon waɗansu surori a cikin Alƙur'ani. Babban fassarar su dai Allahu a'lam muradi bi zalika. Allah shi kadai ya san abin da yake nufi da waɗannan haruffa. Ko da yake malamai sukan yi maganganu waɗansu daga ciki, waɗansu ba sa magana. Masu yin maganan sun ce Allah yana nuna wa Larabawa ne ƙur'anin da aka ce ku kawo wata sura mai aya 3, surar ta yi kama da Alƙur'anin, ga fa irin haruffan da aka harhaɗa aka yi Alƙur'anin da su, ku kun san su, kun iya su, kuma ku haɗa mana. Yadda Allah yake haɗa ƙasa da ruwa ya ƙera ɗan adam ya tashi ya ta gudu ya zama nama da jini da ƙashi, ba wani maginin da zai iya haɗa ruwa da ƙasa ya gina wani mutum mai zama mai nama da jini da ƙashi. To saboda haka su Laraban ga haruffan nan suna iya haɗa su, amma ba za su iya haɗa wani abu ya kama da Ƙur'ani ba. Saboda haka wasu malamai wanda suke fassarawa kenan. Wasu kun ce a'a, ai wasu sunayen Allah ne Allah ya ajiye a wurin, kamar in ka haɗa alif lam ra, ka haɗa he mim, ka haɗa nun, sai su tashi ce maka Ar-Rahman. Waɗannan tafsirai dai suna da yawa a ciki. Nan kuma ishara alifi ishara ga zatin Allah, lanjaye ishara ga mala'ika Jibrilu wanda ya kawo Alƙur'ani, minjaye farkon sunan wanda aka kawo masa Alƙur'ani Muhammadu ba, ra kuma Rasulullah. Alif lam mim ra, Allahu a'lam muradi bi zalika shine babban fassararsa. Tilka ayatul kitab, waɗannan ayoyi na cikin wannan sura da waɗanda suke cikin Ƙur'ani gaba ɗaya, waɗannan su ne ayoyin wannan littafin da ya zama gagarau mu'jiza. Wallazi unzila ilayka min rabbikal haqq, wannan littafin da yake shine gaskiyan da Allah ya saukar maka daga shi, daga Ubangijinka. Alhaqqu Allah, alhaqqu haƙarami da ƙaunakai, hayyu da ƙayyumu aka ɗauko farkon harafin kowanne aka haɗa aka mai da shi suna ɗaya. Hayyun wato Allah shine rayayye, Mai rayuwa mara iyaka, mara kwatanci. Qayyumu shine ya wadatu da zatinsa ga barin komai. To in an hada ha ɗin nan da ƙa ɗin nan, to rayuwa mai ƙarfi da ƙarfi mai ƙarfi in ya haɗu sai ya zama haƙƙu. Haƙƙu ɗin nan sai aka mai da shi, Allah ya mai da shi sunansa, zalika bi anna Allah huwal haqqu. Sannan ya ɗauki wannan suna ya miƙa wa manzon Allah da ya aiko, wa amanu bima nuzila ala Muhammadin wa huwal haqqu. Annabi shine gaskiya, bayan Allah shine gaskiya, to annabi shine gaskiya. Sai ya ɗauki wannan suna ya miƙa wa Qur'anin da aka aiko da shi ɗin nan, Alqur'ani, alhaqqu min rabbika. Sai ya sake ɗaukan wannan haqqu ya miƙa wa musulunci, wallazi arsala rasula bil huda wa dinil haqqi. To haqqun nan guda huɗu: haqqu Allah, haqqu Annabi Muhammadu, haqqu Alqur'ani, haqqu musulunci. Wannan shine ainihin gaskiya. Dukkan wata gaskiyan da aka gaya maka aka ce gaskiya ne, in ka nuna wa ɗaya daga cikin haƙƙun nan ya ce ƙarya ne, to ƙarya ne. Ko duk duniya ta faɗa ta ce gaskiya ne, Alƙur'ani ya ce ƙarya ne, to ƙarya ne. Annabi ya ce ƙarya ne, Allah ya ce ƙarya ne. Haƙƙu kenan. To wannan Alƙur'ani shine gaskiya daga Allah. Shi Alƙur'anin nan mu'jiza ce da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gagari Larabawa da wannan mu'jizar, har yanzu ya zama gagarau a duniya. Waɗanda suka ce wai suna da ilimi, sun ci gaba wajen ilimi, har yanzu ba su kai inda muke ba. Don mu muna da mutumin da bai taɓa shiga nazire ko firamare ko sakandare ko jami'a, a'a, bai taɓa shiga ba, ko rubutu bai taɓa yi ba, amma sai ya fito da wani abu wanda yake duk duniya ba irinsa, shine Alƙur'ani da sunna. Ulumul wara fi lafzatin min kalami. Ulumul wara fi lafzatin min kalamihi. Dukkan ilmomin duniya daga lafazin manzon Allah aka same su. Amma bai taɓa yin kowace makaranta ba. Garinsu Makka ne, Makka ba malamai, bai taɓa yin tafiya ya koyo karatu ba, bai taɓa yin bakon malami ya koya masa ko rubutu dai bai iya ba. Sai da ya kai shekara 40 bai ce kowa komi ba, sannan aka sauka masa da wannan Alkur'ani gagarau. Ya zama yanzu duk duniya ba littafi mai shafi 700 a samu yaro mai shekara 7 ya haddace shi, ba littafi a duk duniya sai Ƙur'ani. Kuma ba yaron a duk duniya sai ɗan musulmi. Wannan duka ana nuna mutane mu'jizar Alƙur'ani. Walakin na aksaran nasi la yu'minun. Amma duk da haka, hadda wannan yawan abun mamaki, amma yawancin mutane ba su yarda sun yi imani da wannan Alƙur'ani na gaskiya ba a hannun annabin gaskiya wanda Allah gaskiya ya aiko shi da addinin gaskiya.
الله الذي رفع السماوات بغير عمد ترونها ثم استوى على العرش وسخر الشمس والقمر كل يجري لأجل مسمى يدبر الأمر يفصل الآيات لعلكم بلقاء ربكم توقنون.
الله الذي رفع السماوات بغير أمد ترونها ثم استوى على العرش يدبر الأمر يفصل الآيات لعلكم بلقاء ربكم توقنون. Wato kullum Ubangiji yana faɗa mana Alƙur'ani, walakinna aksaran nasi la yu'minun. Yawancin mutane ba za su yi imani ba, koko ba su da imani. To in an dubi population na duniya a yanzu, sun ce bana duniya 'yan adam sun kai miliyan 7,000 da ɗan wani abu kaɗan. Amma cikin 7,000 ɗin na, abin mamaki, musulmi ba su cika 2,000 ba. Kenan aksarun nasi, yawancin mutane wajen 5,000 ɗin nan da wasu ɗaruruka, duk ba musulmi ba ne, su ne aksariya. Yawancin mutane ba su da imani. Kaga masu imanin kenan miliyan 1,000 da waɗansu abubuwa su suka yi imani. Daga in an wuce nan sai ka ji Allah ce, walakinna aksaran nasi la ya'lamun.
Sannan kaga aƙalliya, wato kaɗan, su suka zama su ne muminai. To muminan in ajiye su gaban Allah, sai Allah ce su ne nasa, waɗannan tura su can wajen dabbobi, in humu illa kal an'ami, a ajiye waɗannan a gaban Allah, su masu imanin nan. Sun ba ce ai ku kuma musulmi yawancin ku ba ku da ilimin addini, walakin aksar nasi la ya'lamuna, yawancin ku ba ku da ilimin addini. Su kuma sai a tace a samu yan kaɗan wanda suke musulmi ne, sun san ilimin addini, sai su zama yan kaɗan. To sai a tura waɗanda ba masu ilimin ba can kusa da waɗancan, a ce amma a riƙa bin su ana karantar da su. Kullum malamai su riƙa bin su ana karantar da su, kar a bar su haka. To ya zama kaɗan kenan sun dawo gaban Allah, masu ilimi, masu imani, masu ilimi. To su kuma masu imani, masu ilimin nan sai su zama ‘yan kaɗan a gaban Allah. Sai Allah ya dube su, sai ce walakinna aksarakum lil haqqi karihun. Ku kuma malamai masu imani, masu ilimin, yawancinku kuna ƙin gaskiya saboda kiyaye girma, ko kiyaye kuɗi, ko kiyaye zaman lafiya, ko kiyaye wani abu dai, ya zo ba a son gaskiyar. Ga an san gaskiyar amma ba za a bi ta ba saboda wannan masalihu, abubuwan da ake so. To sai mutanen su zama ga imani, ga ilimi, ga son gaskiya, sai baba ta gani, to sai su zama ‘yan kaɗan a gaban Allah. Sai su yi ta kuka, su ne ce inna qaumana hajaruna, mutanen mu sun ƙaurace mana. Malamai wanda suka san gaskiya gaskiya ce, amma ga sun ƙi gaskiyan sun bi jahilai. Jahilai su ce to ga waɗanda suke, sannan ce ga mutane musulmi ƴan uwanmu, amma sun bi waɗanda suke ba musulmi ba. Sannan sai a koma gaba ɗaya, sai su yi ta kuka, su yi ta kuka, sai Allah ce a'a, innama waliyukumullahu wa rasuluhu wallazina amanu allazina yuqimuna as-salata wa yutuna az-zakata hum raki'un wa man yatawalla Allah wa rasulahu wallazina amanu fa inna hizballahi humul ghalibun. Kar ku yi kuka cewa don wanda ba musulmi sun ƙi ku, musulmi jahilai sun ƙi ku, malama son zuciya sun ƙi ku, kar ku damu, ni ina tare da ku, in ji Allah. Annabi na yana tare da ku. Kai duk mutumin kirki wanda ya mutu, wanda yake da rai, duk gaba ki da mutane, gayyata komai kankantar ta ita ce mai rinjaye. Inna hizballahi humul ghalibun. Allahu allazi rafa'a as-samawati bighairi amadin tarawnaha. Shi Allah da ake mana magana, Allah, Allah, Allah ɗin nan, wanda ya halicci sama da ƙasa, ya halicci komai da komai, shine rafa'a samawati bighairi amadin, shine ya ɗaukaka samman nan da kuke ganin su ba tare da wani ginshiki ba. Mu in za mu yi ɗaki dole sai mun kafa ginshiki kamun ya zauna, amma Allah gashi ya yi sama ba ginshiki, kuna ganin ba ginshiki saboda ikonsa. Summa stawa alal arshi, bayan ya halicci ƙasa, ya shimfiɗa ta, ya halicci sama, sai ya zama al-istiwa'u ma'lumun wal kayfu majhulun, cewa Allah ya daidaita a al'arshi, daidaita abu ne wanda aka san shi da Larabawa, da bakin Larabci, amma yaya abun yake ba wanda ya san shi sai Allah. Yudabbiru al-amra yufassilu al-ayati. Allah ɗin nan shine mai komai da komai, mai shirya komai da komai wa kowa da kowa. Wa sakkara shamsa wal qamar, shine ya hore mana mu yan adam, ya hore mana rana, ya hore mana dare. Yana cewa da ya mai da zaman duniya duk gabaki ɗaya sarmadan ila yawmil qiyamati, da an buɗe rana ne, wuni ne kullun daga farko har ƙarshe, ina za ku rayu? Zafin rana sai ya kashe mutane, ba za su rayu ba. In ko da daren ne aka bari gaba ɗaya, yaushe za a samu shuka, yaushe za a samu noma, yaushe za a samu gini? Nan ma ba za a rayu ba. Amma min rahmati ja'ala lakum layla wan nahara litaskunu fihi wa litabtaghu min fadlihi wa la'allakum tashkurun. Saboda haka rahamarsa ya hore muku wuni daban, nahara ma'ashan, dare daban, laila libasan, da dare ku kwanta ku huta, da rana ku tashi an buɗe muku rana ku yi aiki. Duk da Allah ne ya yi mana wannan. Wa sakhkhara shamsa wal qamara, ya hore mana rana da amfanoninta, ya hore mana wata da amfanoninsa. Kullun yajri li ajalin musamman, kowanne yana gudana zuwa ga lokacin da aka ɗiba masa. Yudabbiru al-amra yufassilu al-ayati. Allah shine yake shirya dukkan lamura na bayinsa, shine yake bayyana ayoyinsa.
Don a gane manyan ayoyinsa rubutattu. Sanurihim ayatina fil afaqi wa fi anfusihim. In ka duba gabar ka ga ikon Allah da ayoyinsa, in ka duba yamma ka ga ikon Allah da ayoyinsa, kudu haka, arewa haka, sama haka, ƙasa haka. Ka dawo ka dubi kanka, kai ma haka ne, saboda komi ayoyin Allah ne. Sannan kuma a duba ayoyi da suke tsakanin sama da ƙasa din, sannan kuma dawo a duba ayoyin da aka rubuta cikin Alƙur'ani da bayanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yufassilu ayati la'allakum bi liqa'i rabbikum tuqinuna. Saboda in an jawo hankalinku da waɗannan, an nuna muku wannan abubuwan mamaki na ikon Allah da kadaituwarsa, watakila za ku yi zama kun tabbata za ku gamu da Allah, yaƙini za ku gamu da Allah, ba wahami ba shakka.
وهو الذي مد الأرض وجعل فيها رواسي وأنهارا ومن كل الثمرات جعل فيها زوجين اثنين يغشي الليل النهار إن في ذلك لآيات لقوم يتفكرون.
يدبر الأمر يفصل الآيات لعلكم بلقاء ربكم توقنون. وهو الذي مد الأرض وجعل فيها رواسي وأنهارا ومن كل الثمرات جعل منها زوجين اثنين يغشي الليل النهار إن في ذلك لآيات لقوم يعقلون. Shi Allah Ubangiji tabaraka wa ta'ala shi ya shimfiɗa wannan ƙasa da muke ganinta a shimfiɗe, ko da yake yadda take a dunkule take a wurin ilimin geography, amma yadda mutane suke ganinta a shimfiɗe take. Saboda haka Allah yake musu magana da abin da suke gani wanda suka sani. In an ce a dunkule take kaman ƙwan jimina, to wanda bai sani ba bai iya sani ba, yana ganin tana shimfiɗe. To sai aka yi magana kan tana shimfiɗe din, larda bisaɗan. Wajala fiha rawasiya wa anharan. Sannan da ya shimfiɗe ta sai ya kakkafa manyan duwatsu a kanta don kar ta mana motsi, kar ta motsa da mu, tamida bikum. Wa sakkara, wa huwa alladhi madda al-arda wa ja'ala fiha rawasiya wa anharan. Sannan bayan ya kakkafa duwatsu akan ƙasar, sai ya tsatsaga mana ƙoramai, wato ruwan daɗi mai gudana don rayuwanmu da rayuwan dabbobinmu. Wa min kulli samarati, kuma Allah dukkan abubuwan ci na ƙwayoyi sai aka yi su iri biyu biyu, kowanne da mace da namiji, da mace da namiji. Ja'ala fiha zawjayn isnaini. A kowane abu Allah ya yi ta matarsa, ya yi namijinsa. Yughshil lailan nahara, dare da rana ɗin ma wato an yi su mace da namiji, rana ta hau kan dare, dare ya hau kan rana, duk da Allah ne yake yin wannan. Wa min kulli samarat yughshil lailan nahar inna fi zalika laayatin liqaumin yatafakkarun. Wayannan abubuwa da aka lissafa, idan mutane suna da hankali to ya ishe su yi tunani, su san Allah mai iko ne, dole a kaɗaita shi, dole a bauta masa, a rabu da bautan dodo, a rabu da bautan son zuciya, a rabu da bautan shaidan, a bauta masa shi kaɗai. In an yi tunani an ga ba wani Allah sai shi Allah abun bautawa.
وفي الأرض قطع متجاورات وجنات من أعناب وزرع ونخيل صنوان وغير صنوان تسقى بماء واحد ونفضل بعضها على بعض في الأكل إن في ذلك لآيات لقوم يعقلون.
وفي الأرض قطع متجاورات وجنات من أعناب وزرع ونخيل صنوان وغير صنوان تسقى بماء واحد ونفضل بعضها على بعض في الأكل إن في ذلك لآيات لقوم يعقلون.
Ya yi maganan sama da abubuwan da suke sama, ya yi maganan ƙasa da yadda ya kafa duwatsu, ya tsatsaga ƙoramai don ruwan shanmu da na dabbobinmu da kuma shayar da abubuwa namu. Ya ce ga abun mamaki wanda ya kamata mutane su san ikon Allah da irinsa. Wa fil ardi qida'un mutajawiratun, in ka dubi ƙasa za a ganta yanki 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 masu makwabtaka da juna. Ga wannan yanki baki, ga wannan yanki ja, ga wannan yanki fari, ga wannan yanki ƙasa ƙasa, amma duk suna shimfiɗe shimfiɗa ɗaya. Wa fil ardi qida'un mutajawiratun wa jannatun min anabin, da kuma gonaki na inabi, min anabin wa zar'in wa nakhilin, da kayan shuke-shuke daban-daban. Aka sa dabino a ƙarshe saboda girmama dabino a cikin sauran abubuwa na masu tsire-tsire. An ce ita dabino shine mafifici a cikin dukkan abin da yake tsire-tsire, tunda bayan an halicci Adam a nan ne a ƙasar aka ɗauka aka fara yin dabino. Shi yasa dabino yake da daraja a cikin itatuwa. Shi yasa Annabi ke yi masa misali cewa bishiya wanda take kafe, rassunta ba sa zubewa, amma kullum tana ciyar da mutane kowane shekara. Saboda haka aka kawo ta daban bayan an faɗi abubuwan shuke-shuke. Wa jannatin min nakhilin wa anabin, wa zar'in wa nakhilin, wa zar'in wa nakhilin sinwanin wa ghairi sinwan. Kowanne sai ka ga waɗansu abubuwa daga cikinsu tushensu ɗaya, in sun tashi sai su yi rassu, musamman dabino ɗin, kaga tushensa ɗaya sai su yi rassu ko biyu ko uku, kuma sai wani reshen ya zarce wani reshe. Wa ghairi sinwan. Abun mamakin, tusqa bi ma'in wahid. Me yasa reshen wani reshen ya fi wani reshe? Saboda ƙasa ɗaya suka tsiro, ruwa ɗaya ake zuba musu ke sha, taki ɗaya suke tsotsa. Me yasa wani reshen ya fi wani reshen tsawo? Wa nufaddilu ba'daha ala ba'din fil ukuli, kuma sai mu fifita junan waɗannan abubuwan tsire-tsire wajen ci ko ɗanɗano. Ka ɗanɗana wannan ka ji zaƙi, ka ɗanɗana wannan ka ji ɗaci, amma duka a ƙasa ɗaya suka tsiro, kuma ruwa ɗaya kawai ke shayar da su, kuma takin ƙasa ɗaya suke sha. Ya aka yi aka yi haka? Kuma abin mamaki, saiwoyi irin na rogo da na doya da na duk abubuwan da ake ci na saiwa, in aka ciro saiwa aka ci sai a rayu, amma in an cire saiwar lalle ko saiwar, in an ci sai a mutu. Kuma ƙasa ɗaya ne, taki ɗaya ne, in ka ci wannan ka rayu, in ka ci wannan ka mutu. Ya aka yi aka yi haka? Wannan ya baƙi ƙirin a ce masa, wannan ya jawur a ce masa, a sa masa sunansa daban, wannan ya kore a faɗa masa sunansa daban. Duka kuwa ƙasa ɗaya suka tsiro, ruwa ɗaya suka sha. Ya abin ya zama haka? Ga kaɗanya daban, ga kanya daban, ga tsada daban, kowanne launinsa daban, ɗanɗanonsa daban, kuma ƙasa ɗaya suka tsotsa, ruwa ɗaya suke sha. Ya aka yi aka in ban da ikon Allah? Ikon Allah kenan. Wa jannatun min nakhilin wa zar'in wa nakhilin sinwanin wa ghairi sinwan tusqa bima'in wahid wa nufaddilu ba'daha ala ba'din fil ukul. Kuma sai mu fifita junansu, kaga an tono albasa, wannan ƙatuwa, wannan ɗan ƙarami, amma ko wuri ɗaya ka tono su. Ya aka yi ƙaramar ta zama ƙarama? Ya aka yi babban ta zama babba? Wa nufaddilu ba'daha ala ba'din fil ukul. Inna fi zalika, Allah ya ce in ka bi waɗannan abubuwa, za la'ayatin, sun ishe ka abun mamaki, liqaumin, ga mutane, ya'qiluna, masu hankali da za su san ikon Allah. Fa'alun lima yuridu ne, mai aikata abin da ya ga dama ne. Bai kamata a bauta komi ba sai shi, a kadaita shi a bauta masa.
وإن تعجب فعجب قولهم أإذا كنا ترابا إنا لفي خلق جديد.
Wa in ta'jab Fa ajabun qawluhum idza kunna turaban inna lafi khalqin jadid. Ya Rasulullah, da Allah in za ka yi mamaki, ka yi mamakin abin da suke faɗa. Wai har ikon nan nawa na ban mamaki suka ce wai idan mutum ya mutu ya zama ƙashi, ya zama ƙasa, wai ba zan tashe shi ba. Wannan akwai abin mamaki. In za ka yi mamaki, ka yi mamakin wannan. Qawluhum idza kunna turaban, wai yanzu in mun mutu mun zama ƙasa, mun zama ƙashi, mun zama ƙasa, sai a dawo da mu mu zama mutane? Musamman manyan kafiran Makka, sai su tono kaman Ubayyu, ya tono kashi, tsohon kashi, ya zo yana murmusawa a gaban manzon Allah. Na ce yanzu Muhammadu, wannan abun ne kace Allah zai tashe shi ya mai da shi mutum? Allah ya ce masa, qul kunu hijaratan aw hadida aw khalqan mimma yakburu fi sudurikum fa sayaquluna man yu'iduna qul allazi fatarakum awwala marra. Ka ce masa ba wai kashi da ƙasa za ku zama ba, ku zama duwatsu masu tauri, ku zama baƙin ƙarfe, kai ku zama wani abu ma wanda kuke yin tunanin da ba zai iya zama ɗan adam ba. In kun mutu sai Allah ya tashe ku, ya mai da ku ɗan adam, ya ƙona ku da kafircinku. Wai Allah yana ce a'a, awalam yara linsan anna khalaqna min nutfatin fa idha huwa khasimun mubin. Mutumin da na halicce shi da ruwan maniyi, na mai da shi gudan jini, na mai da shi tsoka, na mai da shi kashi, na shirya shi, na fito da shi, har na koya masa rarrafe da tafiya, har na sa masa ƙarfi, shine zai zo yana jayayya da wai ba zan iya tada macece ba? In za ka yi mamaki ya Rasulullah, ka yi mamakin waɗannan masu faɗin wannan magana. Idza kunna turaban inna lafi khalqin jadid.
أولئك الذين كفروا بربهم وأولئك الأغلال في أعناقهم وأولئك أصحاب النار هم فيها خالدون.
أولئك الذين كفروا بربهم أولئك الأغلال في أعناقهم أولئك أصحاب النار هم فيها خالدون. Wannan kafirai da nace maka yi mamakin su, su ne wanda suka kafirce wa Allah ubangijinsu, wanda ya raya su, ya mai da su mutane, ya yi musu ƙarfi, ya musu kowace ni'ima, suna jayayya da shi. Don kowa ya jayayya da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi jayayya da Allah. Saboda haka daina jayayya da manzon Allah. Abinda manzon Allah ya nuna a yi, dole a yi, wa ma atakum rasulu fakhuzuhu. Abinda manzon Allah ya hana ce kada a yi, dole ne a bari. Idan fa ba a yi abinda manzon Allah ce a yi ba, ba bar abinda manzon Allah ce a bari ba, to an yi jayayya da manzon Allah kuma an yi jayayya da Allah. Saboda haka a kiyaye, a daina jayayya da Allah, a daina jayayya da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ulaika alladhina kafaru bi rabbihim ulaika al-aghlalu fi anaqihim. Waɗannan mutane da suka kafirce wa Allah ubangijinsu, to mutane ne wanda za a sa musu ƙuƙumin ƙarfe a wuyansu ranar tashin kiyama. Za a sa su a wuta da ƙuƙumin ƙarfe da gigar da ƙuƙumi, ana jansu, yushabuna fil hamim summa fi nari yusjaruna. Ana jansu, ana tura su daga ruwan zafi sai cikin wuta. Abinda suke jawo wa kansu kenan. Ulaika, waɗannan mutane, ashabun nari, ma'abuta shiga wuta ne. Hum, su kam, khaliduna, masu dawwama ne, fiha, a cikin wutar. Shi musulmi Allah bai wutar lahira don ya ƙona shi ba. A'a, a'a. Wattaqun nar allati uiddat lil kafirin. Ku ji tsoron wutan da ban yi ta domin ku ba, ya ku musulmi. Na shirya ta ne don kafirai waɗannan irin waɗannan, amma ku ban shirya ta domin ku ba. Amma fa in an yi tarko don a kama gafiya, ɗan akuya fa in ya taka tarkon zai kama shi. Saboda haka idan mutum ya raka kafirai cikin halayensu, kowa ya raka kafirai cikin halayensu, to in sun je lahira ma zai iya rakiya. Kaga dai musulunci in an yi zina ba hanyarsa aka bi ba, an raka waɗansu ne. In an sha giya ba hanyar musulunci ba, an raka waɗansu ne. In an yi liwaɗi ba hanyar musulunci ba ne, waɗansu aka raka aka yi. In an yi dukkan girman kai da son zuciya da kowane mummunan da abun da Allah ya hana duka an yi su, to ba musulunci ba ne, to an raka waɗansu mutane ne wanda ba musulmi ba.
To in an je, in ba tuba ba, in an je lahira ma za a raka su, an raka su zuwa wuta, a'udhu billahi, za a raka su zuwa wuta, a'udhu billahi. Kuma kowanne sai zunubinsa ya gama ƙonewa, sai a sa manzon Allah ya ceci irin waɗannan, a kai su anharul hayati, a wanke su, a kai su cikin aljanna, Allah ya kiyaye. Saboda haka tun daga duniya a kiyaye aikata miyagun ayyuka, a yi ƙoƙari riga aikata kyawawan ayyuka. Allah ya yi bayanin dukkan kyawawan ayyuka, ya nuna muku su ne hanyoyin Ibrahima da wane ne da wane ne, duk Allah yana faɗa mana. Idan an aikata munana ku sai su ne hanyar Fir'auna da Hamana da Ƙaruna da su wane ne. To saboda kada a raka waɗancan, ya kamata a ɗauki hanyar su Annabi Ibrahim, Annabi Muhammadu kenan. Wa man yuti Illaha war rasula, duk wanda ya bi abin da Allah ya ce, ya bi abin da Annabi ya ce, fa ulaika, waɗannan mutane kam, ma'allazina an'ama Allahu alaihim, suna tare da mutanen da Allah ya yi musu ni'ima, annabawa da siddiƙai da shuhada da salihai kenan. Wa hasuna ulaika rafiqa. To an shiga karafka kenan mai kyau har zuwa aljanna, har zuwa fadan manzon Allah, har zuwa fadan Allah.
ويستعجلونك بالسيئة قبل الحسنة وقد خلت من قبلهم المثلات وإن ربك لذو مغفرة للناس على ظلمهم وإن ربك لشديد العقاب.
يستعجلونك بالسيئة قبل الحسنة وقد خلت من قبلهم المثلات وإن ربك لذو مغفرة للناس على ظلمهم وإن ربك لشديد العقاب. ويستعجلونك بالسيئة قبل الحسنة. Kafurai suna gaggauta cewa ka ce in mun ƙi ka za mu mutu, za a tashe mu, za a sa mu a wuta. To yaushe za a yi haka ɗin? Gashi mun ƙi ka amma ga mu nan ba abin da ya same mu. In gaskiya ne, mata hazal wa'du in kuntum sadiqina. In dai maganan ka gaskiya ne, abin ya faru mu gani mana. To suna gaggauta cewa mummunan abu ya same su. Me yasa ba za su gaggauta cewa kyakkyawan abu ya same su ba? Su aikata kyakkyawa, su saurari kyakkyawa. Amma suna aikata munana, suna sauraron, suna gaggauta cewa mummunan abu ya zo ya same su. Wa qad khalat min qablihim masalatu, kuma an gaggaya musu misalai da musuloli da aka yi wa kafiran Annabi Nuhu da Annabi Hudu da Annabi Salihu da Annabi Ludu da kafiran Annabi Ibrahim da kafiran Annabi Musa, kafiran Annabi Isa, kowanne an gaya musu yadda aka yi da su. Wannan ba zai ishe su izina ba? Wa qad khalat min qablihim masulat wa inna rabbaka lazu maghfiratin lin-nasi ala zulmihim. Allah Ubangijinka lazu maghfiratin, wallahi mai yawan gafara ne, linnasi, wa mutane, ala zulmihim, tare da aikata miyagun ayyukansu na zalunci. Wa inna rabbaka lashadidul iqab. Amma duk da haka bai hana cewa shi Allah mai tsananin uquba ne wa wanda suka saɓe shi ba su tuba ba. Ubangiji mai yawan gafara ne, kullum yana kiran mu mu tuba yayi mana gafara, mu tuba yayi mana gafara. Musulmi in karatunsa bai nisa ma, ai ya je iza ja'a, ya ji Allah yana gaya wa Annabi ma wastaghfiru innahu kana tawwaba. Ka nemi gafaran Allah ya maka gafara, ka nemi gafaran Allah ya maka gafara. Tare da shi ba da zunubi din. Ana ce yayi ne don mu kwaikwaye shi, mu ma mu yi. Saboda haka yawanta istighfari, a tuba wa Allah, a yawanta salatin Annabi, a samu shiga fadan manzon Allah, a yawanta la ilaha illa, samu a mutu da imani. Kar a yi wasa. Wannan lokacin da muke ciki shine lokacin ayyukanmu, lokacin da muke da rai. Daga mutum ya mutu magana ta ƙare, ba dama a koma a gyara abin da ka ɓata, ka riga ka wuce wurin. Ba dama a ɗauko maka kyakkyawan aiki wanda baka yi ba sa maka. A'a, lokacin aiki ya wuce, sai sakamakon aiki. Wa inna rabbaka lazu maghfiratin linnasi ala zulmi. Allah na jawo hankulan mutane. Allah wallahi mai yawan gafara wa mutane ne tare da zaluncinsu. Ma asarra man istaghfar walau ada fil yawmi 70 marra. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce musulmi wanda yake laifi yana tuba, a ba za a ce ya ki tuba ba, ko da rana ɗaya ya yi laifi sau 70, ya tuba sau 70, Allah ba zai gaji da yi masa gafara matukan bai gaji da yin istighfari yana tuba wa Allah ba. Saboda haka yawanta tuba wa Allah, Wannan hadisin Abubakar ne ya rawaice shi. Abubakar ko ba da yawan riwaya, saboda yana jin tsoro kar ya canja maganar manzon Allah ko ya ƙara ko ya rage. Saboda haka hadisin ɗan kaɗan ne, amma cikin wannan hadisi ne ma asarra man istaghfar walau ada fil yawmi 70 marra. Duk wanda yake istighfar yana tuba wa Allah, ba za a rubuta cewa ya ki tuba ba, a kan ya tuba yake, ko da rana ɗaya yana yin laifi sau 70, yana tuba sau 70.
ويقول الذين كفروا لولا أنزل عليه آية من ربه إنما أنت منذر ولكل قوم هاد.
Wa inna rabbaka lazu maghfiratin lin-nasi ala zulmihim wa inna rabbaka lashadidul iqab. Wa yaqulu alladhina kafaru laula unzila li ayatin min rabbih innama anta munzir wa likulli qaumin had. Kafirai suna cewa ai ya ce shi annabi ne. An ba mu labarin annabawa, ai an ba su abin da suke nunawa don a gane su annabawa ne. An bai wa Annabi Musa sanda mai ban mamaki, sandan nan ta zama katon maciji mai tura duwatsu. Annabi Isa an ba shi raye matattu, Annabi Salihu an ba shi taguwa. To shi ko ya kawo wani abu ya nuna mana wanda zai nuna cewa shi annabi ne. Allah ce kaji wawaye, awalam yakfihimu anna anzalna alayka alkitaba yutla alaihim. Yanzu wannan littafin da na saukar maka ke karanta musu bai ishe su aya ba? Kai mutumin Makka ne, a Makka aka haife ka. Makka duk gaba ɗaya lokacin da annabi ya kai shekara 40, duk Makka gaba ɗaya wanda ya rubutu da karatu mutum 17 ne kadai, kuma annabi baya cikinsu. Ko da yake Umaru ya iya rubutu, Hafsa ta iya rubutu. To duk da haka muka saukar da littafi yana ba da labarin sama da ƙasa da tsakanin sama da ƙasa da yadda aka yi aka halicci komai da komai, kana ba su wannan labari, bai ishe su mamakin cewa kai annabi ne ba, cewa daga Allah kake? Wannan maganar ina ka samo ta in ba daga wajen Allah ba? Bai ishe su ba? Bai fi raƙumi ko sanda ba? Raƙumi ya wuce, sanda ta wuce, komi na annabawa na mu'jizarsu ya wuce, amma Ƙur'ani sifan Allah ne baya ƙarewa har abada. Sifan Allah ne tana nan tare da duniya gaba ɗaya. Babban mu'jizan manzon Allah kenan Alƙur'ani. Laula unzila min rabbi, qul, ka gaya musu, innama anta munzir, ni dai ai manzo ne, ba ni nake kawo ayoyi ba, iyakata in yi gargaɗi, in ba da tsoro wanda suka ki magana ta, wanda suka yadda musu albishir. Wa likulli qaumin hadin, wa fassara biyu, shi manzo Allah hadin ne li kulli qaumin, mai shiryar da kowa da kowa ne, tun da yake ma arsalnaka illa kafatan linnasi. Fassara ɗaya kenan. Wa likulli qaumin hadin, ko waɗanne mutane Allah ya yi musu wanda zai shiryar da su, annabin su kenan. Allah ya aiko kowane annabi zuwa mutanensa, amma an aiko annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam zuwa duk duniya gaba ɗaya.
الله يعلم ما تحمل كل أنثى وما تغيض الأرحام وما تزداد وكل شيء عنده بمقدار.
الله يعلم ما تحمل كل أنثى وما تغيض الأرحام وما تزداد وكل شيء عنده بمقدار. Allah shi kadai ya lamu ya san ma tahmilu kullu unsa, kowace ta mata in ta yi ciki, domin dabba mai fatan kunne to ciki take yi ta aihu, in ko tana da ramin kunne ba fata to kwai za ta yi. Da dabbobi masu aihuwa ɗin da dabbobi masu yin kwai ɗin, Allah shi kadai ya san kowace dabba ta mata abin da ta ƙunsa. Kaga kifi, idan ka ɗauko abin da yake na kwaikwayensa sai Allah kadai in ka ɗauko kan gero ko kan dawa, in kai ƙoƙari za ka iya ƙidayewa, amma in ka ɗauko kwaikwayen kifi ba za ka iya ƙidayewa ba. To duk wata ta mata in ta ɗauki ciki ko kuma ta yi kwai, banda Allah ba wanda ya san abin da za ta haifa.
Idan ka ce ai likita yana ba da labari, mace da ciki za ta haifi ‘ya'ya biyu zai faɗa, za ta haifi namiji, za ta haifi namiji zai faɗa shi likita, za ta haifi ta mata zai faɗa. Sai to mu koma mu tambayi likita, ka ce ka san wannan matar namiji za ta haifa, shekara nawa zai yi a duniya tun da yake ka san abin da yake ciki? In ya tashi wace sana'a zai kama, a wani gari zai rayu, a wani gari zai mutu? Likita bai sani ba. To shi kenan ya dawo cikin mu, ya zo cikin mu kenan, mu da mu sani ba mun zama daidai da shi tunda bai san waɗannan ba. Saboda ya bar wa Allah sani kenan. Allah ya lam mata min kullu unsi wa ma taghidu larhamu, da abin da mahaifa za ta rage, domin mace za ta aihu a wata 6 ɗan ya rayu, za ta aihu a wata 7 har zuwa wata 9, domin lissafin da aka nuna na normal, walaqad khalaqna al-insana min sulalatin min tin thumma ja'alnahu nutfatan fi qararin makin thumma khalaqna nutfata alaqatan fa khalaqna al-alaqata mudghatan fa khalaqna al-mudghata izaman fa khalaqna al-izama lahaman thumma ansha'nahu khalqan akhar fa tabarakallahu ahsanul khaliqin. Allah zai hada maniyin namiji da maniyin ta mata su koma su zauna su zama ruwan maniyi guda ɗaya. Namiji in ya sadu da mace, wato marenansa guda biyu, ɗaya na dama ɗaya na hagu, to maniyi zai biyo cikinsu guda biyu nan kamun ya fada cikin mahaifar mace. A cikin mahaifar kuma can akwai wurin da cikin farji akwai wurin da zai karɓi na dama ɗin, akwai wanda zai karɓi na hagun ɗin. To na dama in ya koma cikin na dama a wajen mace, to namiji za a haifa kuma ƙaƙƙarfa. Idan marainan hagun ta ba da maniyi ya fada cikin ƙofa na hagun, to mace za a haifa kuma cikakkiyar mace. Amma in namiji ya saba, maniyin namiji ya saba ya koma cikin na mace, to za a samu tangarɗa cikin zamowansa namiji ko zamowansa ta mata. Haka kuma in aka saba wajen ya shiga wajen na namiji din. Allah ya mata min kullum sai wa ma taghidu arhamu. A normal din da aka faɗa, wato ruwan maniyi kwana 40, gudan jini kwana 40, nama kwana 40, gudan nama kenan. Sannan shirya tsaiko na rafta na mutum kwana 40, a sake zuba nama kwana 40, a shiryo fitowarsa, fura masa rai kwana 40, 40 40 sau bakwai a normal shi ke ba da wata 9 da kwana 10. To amma akan aihu a wata 6, ya faru a zamanin sahabbai, khalifofin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Akan aihu shekara 1 ko shekara 2. Imam Malik shekara 2 ya zauna a cikin uwarsa kamun a haife shi. Akan aihu shekara 3, akan aihu shekara har zuwa shekara 5 ciki zai zauna, bayan shekara 5 a haife shi. To waɗannan duka wanda za a haifa a normal ɗin, ko wanda zai kasa ko wanda zai ƙara, Allah ne kaɗai ya sani. Wa ma tazdad wa kullu shay'in indahu miqdar. Allah shi kowane abu yayi masa gwargwado da ikonsa, ya ajiye masa yadda ya ga dama, haka zai tafiyar da abinsa. Kowane abu yana da lissafi a wurinsa, ƙidayayye a wurinsa, shi ya san wannan ƙidayan. Wa kullu shay'in indahu miqdar.
عالم الغيب والشهادة الكبير المتعال.
Alimul ghaibi wash-shahadati al-kabirul muta'al. Shi Allah ɗin nan shine alimul ghaibi, shine masanin abin da yake ɓoye, wash-shahadati da bayyananne, shine al-kabiru mai girma, al-muta'ali maɗaukaki. Shi Allah Ubangiji tabaraka wa ta'ala shine maɗaukaki, wanda yake maɗaukaki, huwa al-qahiru fawqa ibadihi. Ya ajiye mu a nan alamun nasuti, inda kowa komai da komai ke da jikinsa, shine ake kiransa alamun shahadati. A nan alamun nasuti, inda komai ke dunkule da jikinsa da komansa. To ya wuce sama ta ɗaya, Sai a ce alamul malakuti, nan kowane abu yake da jikinsa, amma ba jikin ƙashi da nama ba, jikin annuri. To yan wuce na an kai alamul jabaruti, to sai ya zama rayukan a tuɓe suke, ko jiki na annurin ma babu shi. In an wuce nan, to sai an shiga fadan Allah kenan, sai asma'u was sifat, sai manyan annabawa, sai kuma a je inda banda manzon Allah ba mai zuwa wurin. Li waqtu ma Allah la suni fi malakun muqarrabun wala nabiyyun mursal. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana da wani lokaci tsakanina da Allah, komai isan manzo don manzanci ko isan mala'ika don kusanci, bai san abin da yake ciki ba, don shi kadai ne yake da kusa da huwiyatu zati, domin shine Ahmadu. Ahmadu kuma shine yake kusa da Ahadu. Kul huwa huwiya kuma ita ce ghaibu din, wanda ba wanda ya san wannan gaibun sai Allah shi kadai. Ko annabi ma yana da dafe da wannan gaibun ne, amma abin da yake cikin wannan gaibu na huwiya na kunu laqi sai Allah shi kadai. Saboda haka alimul ghaibi wa shahadati al-kabirul muta'ali.
سواء منكم من أسر القول ومن جهر به ومن هو مستخف بالليل وسارب بالنهار.
Sawa'un minkum man asarra al-qawla wa man jahara bih wa man huwa mustakhfin bil-layli wa saribun bin-nahar. Duk ɗaya ne a wurinku, wa sirru qawlakum aw ijharu bihi inna alimun bi zati sudur. In kun so ku ɓoye maganan ku cikin zuciyarku ko ku bayyana a fili, Allah yana sane da abin da yake ɓoye cikin zuciyoyinku. Ko kuma ka shiga cikin duhun dare kai wani abu, Allah yana ganin ka. Ko kai fito da rana ƙuru-ƙuru kai abu, Allah saribun bin nahari, Allah yana ganin ka. Saboda haka mutum duk inda yake kar ya mance yana tare da Allah, Allah yana ganin sa. In kai kaɗan ne, kai kaɗai ne ma yana tare da kai. In ku biyu ne ma yana tare da ku. In ku uku ne ma yana tare. Ma yakunu min najwa salasatin illa huwa rabi'uhum, wala khamsatin illa huwa sadisuhum, wala adna min zalika wala akthara lahum aina ma kanu. Duk inda mutane suke suna tare da Allah. In ba haka ba, ya za su yi samuwarsu ta yiwu, rayuwarsu ta yiwu in ba su tare da Allah? Saboda haka kullum mutum kar ya mance yana tare da Allah. Shehu mu ce Ibrahim Kaula yana cewa mu musulmi da kowannenmu ya mai da Allah kamar wani babban mutum na anguwarsu wanda ake ganin girmansa, da ya zama waliyi. Yanzu inda wani mutum babban mutum a garinku wanda ake ganin girmansa anguwa kuɗa yana binka yana ganinka, za ka yi sata? Yana binka yana ganinka, za ka yi lalata? Yana binka yana ganinka, za ka wani abin asha? Saboda wai saboda ai ga wani yana ganinka, wani yana ganinka. To saboda to Allah yana ganinka, Allah yana ganinka. Duk inda kai karkamanci Allah yana ganinka. Innahu wallahi ina wato ina rabbaka da bil misadi. Allah kaman kai kadai ne bawansa, kaman kai kadai yake kallo, kowa da kowa kuma haka ne. Alimul ghaibi wash shahadati kabir muta'al, sawa'un minkum man asarra alqawla wa man jahara bi. Duk ɗaya ne wanda ya ɓoye maganarsa ko wanda ya bayyana, duk ɗaya ne. Wa man huwa mustakhfin bil layli, ko wanda ya ɗauki ya fake a cikin duhun dare, ko mustakhfin bil layli wa saribun bin nahar, ko wanda ya fito kuru-kuru da rana yayi abu. Duk inda kake Allah yana ganin ka, ko ka buya ko ka ɓoye ko ka bayyana ko ka bayyana, duk ɗaya da Allah yana ganin ka, yana jin ka.
له معقبات من بين يديه ومن خلفه يحفظونه من أمر الله. إن الله لا يغير ما بقوم حتى يغيروا ما بأنفسهم. وإذا أراد الله بقوم سوءا فلا مرد له وما لهم من دونه من وال.
له معقبات من بين يديه ومن خلفه يحفظونه من أمر الله. إن الله لا يغير ما بقوم حتى يغيروا ما بأنفسهم.
Idza arada Allah bi qaumin su'an fala maradda lahu wa ma lahum min dunihi min wal. Shi dan adam lahu mu'aqibatun, Allah ya hada shi da mala'iku takwas, kullun suna tare da shi. Wannan suna tare da shi da rana, in yamma ta yi su koma, a turo waɗansu takwas su kwana da shi da dare, in gari ya waye su koma. Suna kiyaye shi gaba da baya, ko musulmi ko kafiri, matuƙar yana da rai. Abin mamaki, idan mutum ya kwanta komi tsawon baccinsa, ba za a ga kiyashi yana shiga hancinsa ko kunnensa ba ko bakinsa. Amma da ya mutu an jima sai ga kiyashi ya zo ya taru na shiga bakinsa da kunnensa in an bari, saboda mala'ikun sun tafi. Kuma idan Allah ya kaddara wani abu zai same shi fa, to mala'ikun sai su ba da wuri, sai su ba da wuri, Allah ya zartar da ikonsa, sannan kuma su sake dawowa. Lahu mu'aqibatu min bayni yadayhi min khalfihi, waɗansu na gaba da shi suna kiyaye shi, wasu na baya da shi suna kiyaye shi. Yahfazunahu, suna kiyaye shi, min amrillahi, da umurnin Allah. Yahfazu min Allah. Inna Allah, sani Allah, la yughayyiru ma bi qaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Allah baya canjawa mutane abin da suke ciki na ni'ima hatta yughayyiru ma bi anfusihim, sai dai sun canja wa kansu da kansu. Idan Allah ya haɗa mutane da ni'ima, matukan suna binta yadda Allah ya yi ta, suna kiyaye ta, suna amfani da ita yadda Allah ya ce, kuma suna godiya, to Allah ba zai canja ba. Amma idan suka yi watsi da godiya wa Allah, suka sarrafar da ni'imar a cikin sabon Allah, to Allah zai canja musu. Saboda haka ke gani an ce wai waɗansu mutane in Allah ya musu arziki ko na mulki ko na kuɗi, sai su samu banda matansu na gida, sai su ajiye wasu matan banza a waɗansu gidaje nasu, za su ɗauki nauyinsu, su ba su mota, su ba su komai. Duk abin da ya ja musu wannan, wai wadatan da Allah ya ba su ne shi ya ja musu wannan, su samu hanyar da za su sabi Allah ne. To wannan masu wannan irin abu, Allah zai canja ni'imar da ya ba su ɗin, ko ya musu istidraji a zarce da ni'imar har mutuwa, ko kuma ya yanke ni'imar su komo su ma suna yawon gaida mutane kamar sauran waɗa. Saboda Allah ya ɗebe ni'imar da ya ba su, ba su bi ta yadda Allah ya ce su bi ta ba. Saboda haka in Allah ya yi mutane ni'ima, in su kiyaye ta, ashukur qaidun ni'ima. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce godiya ita ce dabaibayin ni'ima. In Allah ya maka ni'ima, ka gode masa, kuma ka sarrafar da ni'imar yadda ya yadda, ba yadda yake da sabon Allah ba. Inna Allah la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Sai sun canja abin da ke game da su. In alheri Allah ya musu, to ba zai canja alherin na ya zama sharri ba, sai dai in su sun canja. Idan ko bala'i ya sauka a kansu, in suna so Allah ya canja bala'in, to su koma ga Allah, sai Allah ya canja musu wannan bala'in. Ko yadda halin da muke ciki yanzu, muna bukatan komawa ga Allah don Allah ya canja mana musibar da muke ciki. Mu muka jawo wa kanmu, muka jawo fushin Allah. Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya ce mu bi manzon Allah, duk abin da ya ba mu yi, duk abin da ya hana mu bari. To an daina yin abin da annabi ya ce a yi din, an daina barin abin da ya ce a bari din, an bar ma abin da ake kira shari'ar Allah gaba ɗaya ba a yi, sai dai shari'ar mutane. Su za su ɗauki takarda da alƙalami su rubuta abin da suka rubuta, su masu kashin nan, wai shine za a yi shari'a da shi. Kaga an bar shari'ar Allah, an bar abin da annabi ya faɗa. To wannan yana fusatar da Allah. Wannan saboda mu fa mun ce mu musulmi ne, su Amerika da Ingila ba ruwansu, dama ba su ƙarya wa Allah sun ce su musulmi ne ba. A'a, ba abin da ya same su, abin da yake samun su kullum ɗin nan. To amma mu mun ce mu musulmi ne, Allah ya ce mu yi, muka ce a'a. Annabi ya ce mu yi, mun ce a'a. Allah ya ce mu bari, annabi ya ce mu bari, ba mu bari ba. Haka kuma ana zagin waliyan Allah, ana gaba da su. Allah ya ce man adali waliyan faqad azantu bil harbi, duk wanda ya gaba da waliyina, na sanar da shi zan yaƙe shi. Kai ko Amerika ce ta ce za ta yaƙi wasu mutane a garinku banda kai, to ka kaɗe kai ɗin ma. Balle Allah yana gaba da mutane na yaƙansu, kuna tare a ƙasa ɗaya, a state ɗaya, a gari ɗaya, watakila ma har gida ɗaya. To saboda haka ba don yawan istighfari da waɗansu mu suke yi ba. Istighfari yana maganin saukan bala'i. Don Allah ya ce ma kana Allah yu'azzibahum wa anta fihim wa ma kana Allah mu'azzibahum wa yastaghfirun. Matuƙa annabi kana cikin mutane, ba zan saukar musu da azaba ba. Ko baka nan ka je lahira, in suna istighfari ba zan saukar musu da azaba ba. To ga mu muna yawan salatin annabi, muna tare da shi kenan. Almar'u ma'a man ahabba.
Ko muna istighfarin maganin zunubi din, ga kuma la ilaha illallah da Allah ce hisni man dakhala hisni min azabi, katanga ta ce kowa shiga ciki ya huta da azabata. To saboda haka mu yawanta istighfarin nan, mu yawanta salatin annabin nan, mu yawanta la ilaha illallah nan, mu koma ga Allah don Allah ya yaye mana bala'o'i, ya sa mu cikin ni'imarsa, ya sa mu cikin babbar katangarsa. Inna Allah la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim wa idza arada Allah biqaumin su'an fala maradda lahu wa ma lahum min dunihi min wal. Amma idan Allah ya kaddara mummuna abu zai samu mutane, to mala'ikun da aka ce su kiyaye shi ɗin nan, ko su kiyaye su ɗin nan, ba za su kiyaye su kuma ran nan, saboda Allah ya aiko da wata kaddara wanda sai a sa mala'ikun su ba da wuri kaddara nan ta sauka akan mutumin nan da aka ce ta sauka akan sa. Wa idza arada Allah biqaumin su'an, in Allah ya nufi wani bala'i, wani mummuna abu zai samu mutane, fala maradda lahu, ba wanda zai juyar da wannan musiba, lalle sai ta same su. Mala'ikun nan ba za su kiyaye su ba, wasu abubuwa duk ba za su kiyaye su ba. Ko an yi addu'ar sai dai ta rage kaifin bala'in, amma ba ta hana bala'in sauka ba, sai dai ya zo ya sauka yana ɗan ƙarami, ba kamar yadda aka turo shi da girma ba. Fala maradda lahu wa ma lahum min dunihi wal, domin mutane ba su da wani majibinci in ba Allah ba.
Alhamdulillah.
To alhamdulillah. Allah ya mana gafara. Allah ya mana gafara. Allah ya jikan mu, Allah ya jikan iyayenmu, iyayen iyayenmu da malamu da malamu. Allah saka wa Shehu na mu da alheri. Allah ya taimaki masu taimakon addini. Allah ya taimaki addini. Allah ya taimaki masu taimakon addini. Allah ya taimaki addini. Allah ya taimaki masu taimakon addini. Allah ya ba mu alherin duniya da lahira. Allah ya kiyaye mu sharrin duniya da lahira. Allah ya kiyaye mana mutuncin mu da addinin mu da ƙasar mu. Allah ya sa mu zauna lafiya. Allah ya haɗa kanmu mu musulmi mu zauna lafiya. Allah ya haɗa kanmu da abokan zaman mu. Allah ya sa mu zauna lafiya. Albarka Annabi sallallahu alaihi wasallama. Allah ya shigar da mu azumin nan. Allah ya sa mu yi shi lafiya, mu ƙare shi lafiya, ya zama karɓaɓɓe. Ibadun da mu Allah ya karɓa. Allah ba mu alherin duniya da lahira. Allah ya kiyaye mu sharrin duniya da lahira. Masu taimakon addini Allah ya taimake su. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta alaihim ghayril maghdubi alaihim waladdallin. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين.
وإن تجهر بالقول فإنه يعلم السر وأخفى. بسم الله الرحمن الرحيم. طه. ما أنزلنا عليك القرآن لتشقى إلا تذكرة لمن يخشى. تنزيلا ممن خلق الأرض والسماوات العلى. الرحمن على العرش استوى. له ما في السماوات وما في الأرض وما بينهما وما تحت الثرى.
Assalamu alaikum. Muna cikin suratul Ra'd, sura ta 13. Za mu tashi akan aya ta 12. Wanda zai karanta mana ayar Qur'ani shine Sayyidi Ali ibn Shaykh Ali Usman Bauchi, wanda zai yi fasara Maulanmu Sheikhul Islam Sheikh Dahiru Usman Bauchi radiyallahu ta'ala anhu. Akramakum Allah, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. هو الذي يريكم البرق خوفا وطمعا وينزل السحاب الثقال.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم.
صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. هو الذي يريكم البرق خوفا وطمعا وينشئ السحاب الثقال. Huwa shi Allah ɗin nan mai iko mai ban mamaki ɗin nan, huwa shine yursilu, huwa allazi yursilu, shine mai aiko da ya sako albarqa, walƙiya. Idan Allah zai yi hadiri, sai ya nuna mutane alamomi ruwa yana zuwa domin su shirya. Wani kayansa yana waje, ko sukari ko siminti ko rumbu a buɗe ko wani abu a shanye, to lalle ya ba su notice ga ruwa yana zuwa, kar ya ɓata muku abubuwan, ku shirya. To idan mutanen nan masu wanda suke gani ne, sai a sa musu walƙiya, akwai hadiri, idonsu ya ga walƙiya. In ba sa gani, sai a yi musu cida. In sun ji hadiri ya yi motsi, makafi kenan, ashe akwai hadiri. To duk da waɗannan saboda mutane su shimza, su kimtsa. Huwa allazi yuriikumul barqa khawfan wa tama'an. Idan hadirin nan an shiryo shi zai zo, sai ya taho khawfan, waɗansu mutane suna jin tsoron zuwansa domin kar ya ɓata musu wasu abubuwansu ba su shirya ba. Wa tama'an, masu gonaki kuma suna nan suna cikin kwaɗayin ruwan dama, Allah ya kawo ruwa, Allah ya kawo ruwa. Khawfan, akwai tsoron tsawa, akwai tsoron kaya kada ya ɓaci. Ɗama'an kuma akwai masu neman ruwa wanda za su sha, akwai masu nema wa gonakinsu ruwa. Saboda haka hadiri yake ɗauke da abin tsoro da kuma abin kwaɗayi. Wa yunshi'u sahaba thiqal, shine wanda yake farar da as-sahaba, gizagizai, as-thiqala, wanda suke nauyaya da ruwa. A lokacin da za su riƙa tura junansu, suna yin gabar, suna yin gabar, suna haɗuwa. In sun je sun haɗu, sai Allah ya shirya ruwa a cikin su, dawo suna masu nauyi, su dawo da ruwa. Wa yunshi'u sahaba thiqal.
ويسبح الرعد بحمده والملائكة من خيفته ويرسل الصواعق فيصيب بها من يشاء وهم يجادلون في الله وهو شديد المحال.
ويسبح الرعد بحمده والملائكة من خيفته ويرسل الصواعق ويصيب بها من يشاء وهم يجادلون في الله وهو شديد المحال. Akwai wani kafiri da yake neman ko da yaushe wai ya samu annabi a waje ɗaya ya ƙara ya gama da shi. To shi kenan, sai Allah ya shirya masa abin da zai halakar da shi, shine tsawa. Wallazi yuriikumul barqa khawfan wa tama'an wa yunshi'u as-sahaba thiqal wa yusabbihu ar-ra'du bihamdihi. Sai ka ji tsawa, wato araduwa, tana yin tasbihi da gode wa Allah, da mala'ikun da suke tare da wannan hadirin duk suna tasbihi, suna gode wa, komai ma yana gode wa Allah, komai ma yana yi wa Allah tasbihi. Wa in min shay'in illa yusabbihu bihamdihi. Yusabbihu lillahi ma fis samawati wa ma fil ardi. Duk abin da yake sama, duk abin da yake ƙasa yana tasbihi wa Allah. Wa in min shay'in illa yusabbihu bihamdihi. Wa yusabbihu ra'du bihamdihi wal mala'ikatu, haka mala'iku ma suna tasbihi wa Allah, min khifatihi, saboda tsoron Allah, yakhafuna rabbahum min fawqihim wa yaf'aluna ma yu'marun. Wa yusabbihu ra'du bihamdihi wal mala'ikatu min khifatihi wa yursilu sawa'iqa, yakan aiko da tsawa, wa yusibu biha man yasha'u, wanda Allah ya ga daman tsawon ta same shi, sai ta same shi ta ƙona shi tare da wutanta, ta farfasa wurare yadda Allah ya so. Wa yusibu biha man yasha'u wa hum, kafirai, yujadiluna fillahi, suna jayayya A cikin kau da gaskiyar Allah, saboda ƙaryata annabawa wanda suka yi zamanin da annabawa, saboda ƙaryata malamai wanda suka yi zamani da malamai. Huwa allazi wa yursilu sawa'iqa fa yusibu biha man yasha'u wa hum yujadiluna fillahi wa huwa shadidul mihal. Allah ku ya fi ƙarfin a yi jayayya da shi, domin tsananin ƙarfi ne. Annabawa na'ibansa ma in an yi jayayya da su za a halaka. Za ka ji Alƙur'ani ce, "Fa kazzabu fa ahlaknahum, fa kazzabu fa ahlaknahum." Sun ƙaryata annabi na, na halakar da su. Sun ƙaryata annabi na, na halakar da su. Wa huwa, shi Allah, shadidul mihali, mai tsananin ƙarfi ne, ba a jayayya da shi, ya zauna lafiya.
له دعوة الحق والذين يدعون من دونه لا يستجيبون لهم بشيء إلا كباسط كفيه إلى الماء، إلا كباسط كفيه إلى الماء ليبلغ فاه وما هو ببالغه وما دعاء الكافرين إلا في ضلال.
له دعوة الحق والذين يدعون من دونه لا يستجيبون لهم بشيء إلا كباسط كفيه إلى الماء ليبلغ فاه وما هو ببالغه وما دعاء الكافرين إلا في ضلال. هو الذي له دعوة الحق. Allah shi kaɗai ne mai kalma guda ɗaya ta gaskiya, wanda kullum ladanai suke faɗa mana, ko muna bacci ko muna kwance, kullum suna gaya mana la ilaha illallah, la ilaha illa, suna kiran mu. Ana kiran mutane zuwa a zo a shiga hanyar Allah da wannan kalma ta la ilaha illallah. Ana kiran mutane zuwa su zo su shiga hanyar Allah da wannan kalma ta la ilaha illallah. Sannan in an shiga hanyar Allah kuma sai a yi kalimar a kira su su zo wajen Allah, kira zuwa ga hanyar Allah. Daga nan kuma in an shigo hanyar Allah ɗin sai a kira mutane, ud'u ila sabili rabbika. In an shigo hanyar Allah kuma sai a ce ud'u ila rabbika, ka kira mutane su zo wajen Ubangijinka. Daga an samu dama an shigo hanyar Allah kuma sai a kira mutane zuwa ga Allah ɗin gaba ɗaya. Lahu da'watul haq. Wannan kalma ita ce annabi ya ce dukkan annabawan da suka riga shi ma babban abin da suka faɗa kenan, la ilaha illallah. Ita ce kalimar gaskiya, kalimatul tauhidi, kalimatul ikhlasi, kalimatul shahadati. Duk wanda bai riƙe wannan kalma ba, bai dabara ba. Wanda zai shiga musulunci ma sai ya faɗe ta tukuna a karɓe shi a matsayin musulmi. Idan ka shiga ciki, kai ta faɗinta, kai ta faɗinta. Tunda Allah ce wazkurullaha kasiran, ku ambaci Allah da yawa. Aka san iyakan yadda Allah yake so, tunda ya ce mai yawa yake so. Idan mai mace ɗaya ya ce a bashi dawa da yawa, to aka bashi buhu ɗaya ma ya yi masa. Mai mata huɗu a bashi buhu huɗu ya yi masa. Amma mai anguwa buhu huɗu ba zai masa ba. Mai local government abin da zai yi mai anguwa ba zai masa ba local government ɗinsa. Mai state abin da yake so ya yi masa ya fi ƙarfin na mai local government. Gwamnatin tarayya in ta ce tana son abu da yawa, ya fi ƙarfin na gwamnatin state. To an ce in duniya ce take son abu da yawa, to ya fi na gwamnati wadda take guda ɗaya. To yau ba wai duniya ba, ba sama da ƙasa ba, Allah da kansa ne ce nema a yi masa abu da yawa. Aka san iyakarsa. Saboda haka ne annabi yake cewa ku bauta wa Allah gurgudun yadda za ku iya. Allah bai kosawa da bautawa, sai dai ku ku gaji. To tun da Allah ce ai masa zikiri, zikiri da yawa, wazkurullaha kasiran la'allakum tuflihuna. Ku yi wa Allah zikiri mai yawa don ku samu babban rabo. Allah da ikonsa sai muka ga abin da ya wajabta mana cikin awa 24, sallah biyar. Sallah biyar ɗin nan da muka bincika sai muka samu ashe awa ɗaya ne aka kacancana, aka kacancana. Sallah azhar minti 12, La'asar minti 12, magariba minti 12, isha'i 12, safe 12. 12 sau biyar shi ke ba da minti 60. Minti 60 shi ke ba da awa 1. Shin awa 1 cikin awa 24 kalilan ne ko kasiran ne? Ai bai kamata musulmi ya bauta Allah kalilan ba. A'a, Allah yana gaya wa munafukai, wala yazkuruna Allah illa qalila. Munafukai ba sa ambaton Allah sai da kyar su ambaci kaɗan, in sun ga abin tsoro ko kuma an yi kiran sallah da yake suna sallah. To don Allah a yawanta zikirin Allah don a samu babban rabo. A wannan duniya fa ake daman bauta wa Allah, an je kabari magana ta kare. Ka yawanta faɗin la ilaha illallah, ko a bayyane, ko a ɓoye, ko a tsaye, ko a zaune, ko a kwance. Ulul albab, masu hankali in ji Allah, su ne allazina yazkuruna Allah qiyaman wa qu'udan wa ala junubihim. Mai hankali shine mai ambaton Allah ko yana tsaye, ko yana kwance, ko yana zaune, ko yana kwance. Kar a rabu da faɗin Allah la ilaha illallah. Ai istighfari da yawa. Annabi ya ce tuba lil mu'min fi sahibati istighfarun kasir. Duk wanda aka samu istighfari da yawa cikin littafin aikinsa, wannan ya zama dan aljanna. A yawanta astaghfirullah, astaghfirullah don a zama dan aljanna din. Haka salatin annabi, in kai guda ɗaya Allah zai maka 10, in kai 10 Allah zai maka 100, in kai 100 Allah zai maka 1000, in kai annabi salati 1000 Allah zai shigar da kai aljanna tare da annabi. To a nan duniya ne fa ake yin waɗannan duka, in an mutu ba sauran magana. Haka la ilaha illallah kalma guda ɗaya tak ita take mai da kafiri ya zama musulmi, ɗan wuta ya zama ɗan aljanna. Da za a samu kafiri mai shekara 100, sai Allah ya sa masa imani a zuciyarsa, ya ce yau kam zan canja addina, zan shiga musulunci. Sai ya samu malami, ce alga malam, na yi niyya ne zan shiga musulunci. Malam ya yi murna, ce to bari la ilaha illallah. Wannan kafiri mai shekara 100 yana kafircin nan sai ya ce la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mana ce shi kenan ka zama musulmi. Yanzu a kokkoya maka abubuwan da ake kiransu musulunci, wanda musulunci ya yarda da su ya wajabta, da wanda musulunci bai yarda da su bai haramta, duk za a gaya maka. Ya ɗauki hanya zai je gida ya gawa iyalansa fashi, yanzu fashi ya zama musulmi. Sai mota ta same ta buge shi, ta kaɗe shi, ya mutu tun bai je gida ɗin ba. To sai a gaya wa malam, malam ya je ya gaya wa danginsa wannan fa bai mutu ba sai da ya zama musulmi. A roƙe su su ba da shi, a yi masa wanka, a yi masa sallah, a binne shi makabartar musulmi. In sun ƙi kuwa a bar su su je su binne shi, sai a je kan kabarin da suka binne a yi masa sallah kan kabarin. Wannan kafiri mai shekara 100 wanda bai yi komai ba a musulunci sai wani wannan kalma guda ɗaya, la ilaha illallah Muhammadu rasulullah, shikenan kafircinsa na shekara 100 duk ba zai cuce shi ba, ya tafi a banza. Me ya halakar da shi? La ilaha illallah. Kuma zai shiga aljanna da har abada tare da annabawa da siddiƙai da shuhada da salihai. Alhali ko alwala ko wanka bai taɓa yi, balle sallah, balle azumi, balle zakka, balle wani abu. Amma zai dawo cikin aljanna da me? Da ƙarfin kalmar nan la ilaha illallah Muhammadur rasulullah. Ta rushe kafircin shekara 100, ta lamunce zaman aljanna na har abada. Saboda haka jama'a, kar su yi wasa da faɗin la ilaha illallah, kar su yi wasa da istighfari, kar su yi wasa da salatin annabi. Lahu da'watul haqq wallazina yad'una min dunihi, duk abin da kafirai suke bautawa ba Allah ba, la yamlikun lahum naf'an wala darran, ba za su mallaka musu komai ba, ba za su jawo musu alheri ba, ba za su ture musu sharri ba. Abinda suka iya su yi musu. La yastajibuna lahum bi shay'in illa kabasili kaffaihi ila al-ma'i. Idan mutum ya je wajen wani gunki yana neman gunki ya biya masa buƙata, ko ya je wurin wani mutum don ya biya masa buƙata, amma Allah bai yarda ya biya masa bukatan ba, misalinsa kamar mai kishirwa ne ya je bakin rijiya, sai ya leƙa ya ga ruwa, sai ya miƙa hannayensa, rijiyar ko mai zurfi ce, ya miƙa hannayensa wai don ruwan ya taso ya shiga hannunsa ya sa a bakinsa. Wannan zai yiwu? Ba zai yiwu. Haka duk wanda ya nemi wani abu wajen wani Allah ba Allah ba, to ya je bakin rijiya ne mai zurfi ya miƙa hannayensa wai ruwa ya zo mana ya ɗiba ya zuba a bakinsa. Illa ka basili kaffai ilal ma'i liyabluga fahu, wai don ruwan ya taso ya shiga tafukan hannunsa ya kai ruwan bakinsa. Wa ma huwa bibalighi, har abada ruwan ba zai taso ya zo ya shiga hannaye ya shiga bakin ba. Saboda haka wa ma du'a'ul kafirin illa fi dalal.
Duk wanda suka kafirce wa Allah suna neman wani abu wajen dodanni, ko ba su kafirce ba suna neman wani abu wajen mutane sun bar Allah, to neman su ya zama ɓatacce, ba zai yi amfani ba.
ولله يسجد من في السماوات والأرض طوعا وكرها وظلالهم بالغدو والآصال.
Walillahi yasjudu man fi samawati wal ardi taw'an wa karhan wa zilaluhum bil ghuduwwi wal asal. Abin da aka ce wal malaikatu yusabbihuna bihamdi rabbihim, komi ma yana wa Allah tasbihi. Yanzu nan Allah yake ce walillahi yasjudu man fis samawati wal ardi, duk wanda yake sama, mala'iku ne, rauhanai ne, duk abin da yake sama ko menene. Wani lokaci yakan yi amfani da kalmar ma, duk abin da yake sama da duk abin da yake ƙasa. Yarin in yayi wannan ya rinjayar da mafi yawa kenan wanda ba mutum ba, ba mala'ika ba. In ya faɗi man, to ya rinjayar da mala'iku da ƴan adam akan waɗanda suke ba su ba. To duk wanda yake sama da duk wanda yake ƙasa, duk abin da yake sama da duk abin da yake ƙasa, yasjudu lillahi, yana wa Allah sujada. Ɗau'an wa karhan, ƙi da so, wato so da ƙi. Musulmi da mala'iku suna bauta wa Allah akan suna so, kafirai ko ba sa bauta wa Allah. To duk bautan da suka yi ko menene zai koma ga Allah ne, ko sun ƙi ko sun so, don an sa su dole. Idan Allah ya cika cikinka da kashi, tashi ka je ka zubar, ba za ka iya saba wa Allah ba. Dole sai ka tashi ka je ka yi kashin nan. In Allah ya cika cikinka da fitsari ya ce tashi ka je ka zubar, to ba za ka iya saba wa Allah ba, dole sai ka tashi ka je ka zubar. Idan Allah ya sa maka yunwa ce tashi ka nemi abinci, ba za ka saba wa Allah ba, dole sai ka tashi ka nemi abinci na haka ruwa. To duk abin da duk motsin da kai, duk kawaicin da kai, ibada kai wa Allah, in ta hanyar Annabi Muhammadu ne sallallahu alaihi wa sallama da koyarwarsa, ka samu lada ka shiga aljanna. In ba ta hanyar Annabi Muhammadu ba, to ka bauta wa Allah ta hanyar iko, ba akan kana so ba, dole ka bauta masa akan hanyar iko. Allah mai iko ne. Walillahi yasjudu man fis samawati wal ɗau'an wa karhan wa zilaluhum, kai ba wai mutanen ko dabbobin ba ko itatuwan ba, har inuwoyinsu ma suna yi wa Allah sujada. Inuwan komai yana wa Allah sujada. Ka lura da itatuwa da ganyayensu, idan rana ta fito da za ka da duk ganyayen sai su fuskanci rana. Rana tana tafiya suna bin rana, fiskokin suna bin rana. In rana ta koma yamma, fiskokin ganyaye sai su koma yamma, da ta faɗi sai su harɗe, musamman su tafasa, su baba, su wani abu, sai ga duk gaba ke ganyen in dai rana ta faɗi sai ya harɗe. To saboda komi yana yi wa Allah sujada, komi, wa in min shay'in illa yusabbihu bihamdihi, komi yana yi wa Allah sujada, yana mai tasbihi, walakin la tafqahuna tasbihahum, sai dai ku ba kwa jin bakin su, balle ku ji irin tasbihin da suke yi, don bakin su ba bakin ku ba ne. Ɗau'an wa karhan wa zilaluhum, haka inuwoyin abubuwa, bil ghuduwwi wal asali, safe da yamma, komi ne wa Allah sujada safe da yamma.
قل من رب السماوات والأرض؟ قل الله. قل أفاتخذتم من دونه أولياء لا يملكون لأنفسهم نفعا ولا ضرا. قل هل يستوي الأعمى والبصير أم هل تستوي
قل من رب السماوات والأرض؟ قل الله. قل أفاتخذتم من دونه أولياء لا يملكون لأنفسهم نفعا ولا ضرا. قل هل يستوي الأعمى والبصير أم هل تستوي الظلمات والنور أم جعلوا لله شركاء خلقوا كخلقه فتشابه الخلق عليهم قل الله خالق كل شيء وهو الواحد القهار. Ka tambayi kafurai da na Makka da na duk duniya gaba ɗaya, kullum kuma tun zamanin Annabi har gaba da gobe, ka tambayi kafirai. Qul man rabbus samawati wal ard, wane ne ne ubangijin sama da ƙasa? Amsa su da bakin za su ce Allah. Don kullum an ce wa in sa'altum man khalaqa samawati wal ardi la yaquluna Allah. In ka ce musu waye sama waye ƙasa, kafirai ce Allah. Wa man yudabbiru al-amra, wa yake tafiyar da dukkan abubuwa? Sai ce Allah, sai yaquluna lillah. To in ba su faɗa ba ma sun yi nauyin bakin cewa Allah, kai kai faɗa musu ka ce Allah. Wala in sa'altahum Umar, in an ce an tambaye su waye sama waye ƙasa, in sun yi nauyin baki ka ce musu Allah. Qul man rabbus samawati wal ard qulillah. Kamun su faɗa kai ka ce Allah, ko da yake su ma suna faɗa, duk abin da aka tambaye su suka ce sai qulna lillah, sai qulna lillah, sai qulna lillah, komai na Allah ne. Kafirai su kansu. Ko ka ce ah, abun mamaki, kun san Allah shi yayi sama, shi yayi ƙasa, shi yayi komai, shi yayi kowa, shi yake komai. Afat kuma duk da haka afattakhadtum min duni awliya, kuka bar Allah kuna ɗaukar waɗansu dodanni kuna mai da su su ne majibintanku, su ne iyayen gijinku. Ku da fattakattum min duni awliya la yamliku li anfusihim naf'an wala darra. Su dodannin nan ba su mallaka wa kansu amfani ba, balle su mallaka wani amfani. Ba su ture wa kansu wata cuta ba, balle su ture wa wani. Dodo yana tsaye da in gobara ta tashi ba zai iya kare kansa da gobarar nan ba, in ba wani a kusa zai ya ƙone yana kallo. To wanda bai amfani kansa ba, shi ma yinsa aka yi, ku ne kuka yi abinku, kuka sassaka, kuka yi masa ado, ku koma kuna yi masa sujada, wai zai amfane ku? Ko ku kuka kera, ko ku kuka yi shi ta ko ginawa ta kowace hanya ne. Wa fattakattum min duni awliya la yamliku li anfusihim naf'an wala darra. Qul hal yastawi al-ami wal basiru? Ai wanda yake bautawa dodo ya bar Allah kamar makaho yake, wanda yake bauta Allah ko mai gani ne. Qul hal yastawi al-ami wal basiru, yanzu da makaho da mai gani sa yi daidai? Bazawara kyakkyawa makauniya da direba ƙwararre makaho, da mai gani da mai gani, wanne ne aka zaɓa? Bazawara kyakkyawa makauniya, direba ƙwararre makaho. Wannan ko matar mai gani ce, wannan direban mai gani ne, wanne ne aka zaɓa? Sa yi daidai. Wala in sa'altum man khalaqa as-samawat, hal yastawi al-a'ma wal basiru? Yanzu wanda yake makaho a daidaita shi da mai gani? Am hal tastawi zulumatu wan nur? Wato bauta wa Allah haske ne na shi mai idon nan, bauta abun banza kuma duhu ne, kafirci. Don Allah da duhu da haske a daidaita su? Ai ba za a daidaita su ba. Gashi kullum Najeriya muna kukan ba mu da lantarki, ba mu da lantarki. Abinda muke gudu na farko duhu, kamun mu koma cewa lantarkin zai mana aiki ko na kamfanoni ko wasu abubuwa, kamun na dai duhu muke so mu kore da farko. Hal yastawi al-a'ma wal basiru am hal tastawi zulumatu wan nur? Da dufai da haske sa yi daidai? Kullum Qur'ani yakan kawo dufai a cikin jam'i, ya kawo haske kuma a cikin annuri, annuri kuma ya ce masa shi kadai da ifradi, domin dukkan haske gaba ɗaya guda ɗaya ne, yakan fifita ne wajen bayyana. Allahu nuru samawati wal ardi. Kuma zatuttuka masu annuri su ne annabawa da mursalai. Ubangiji yana cewa tilkar rusulu faddalna ba'dhum ala ba'd, manzanni mun fifita junansu. Annabawa qad faddalna ba'd annabiyina ala ba'd.
To saboda haka wurin bayyanan hasken ne yakan fi juna sai, amma hasken kan guda ɗaya ne. Amma kafirci, akwai kafirai wanda suke gaba ɗaya ba su da Allah suka ce, kamar aƙidar Rasha da China da wanda suke yin aƙida irin nasu, Allah ma sun ce ba su da shi. Waɗanda suka fi su sama kaɗan suka ce akwai Allah, amma Allah ba da manzannin da ya aiko, bai aiki kowa wajen mu mu yi kaza mu bar kaza ba. Su ne arna da muke maganar su yanzu, wala in sa'altum man khalaqa samawati la yaquluna Allah ɗin nan. Kaga duhu ya zama iri biyu a nan. Wannan sun ce ba su da Allah gaba ɗaya, wannan sun ce suna da Allah amma Allah bai aiko su aikata wani abu ba, sai dai dodanni suke bi, su suka gada. Akwai waɗansu kuma sama da su, sannan duhunsu yana da sauƙi akan duhun na ƙasa ɗin. Su ne wanda suke riƙe da littafin annabawa. Allah ya aiko annabawa, sun yi zamaninsu sun gama, an ɗauke hukuncin abin da suke hannunsu. Kamar kuɗi ne wanda gwamnati ta canja ta kawo sababbi, wani mutum ya ce shi ba zai rabu da kuɗinsa ba don bai ga laifin kuɗinsa balle je canja su. Ya ta ajiye su akwatuna akwatuna, ran da ya je banki ko ya je kasuwa ya gane rannan ya yi asara. Wa man yabtaghi ghayra al-islami dinan falan yuqbala minhu wa fil akhirati min al-khasirin. Su ma kafirai ne, a cikin duhu suke. Akwai kuma duhu na zalunci, musulmi ne amma, musulmai ne amma suna zalunci. Akwai duhu na fasikanci, musulmai ne amma suna fasikanci. Akwai duhu na munafurci. Saboda haka duffan suka yi yawa, amma nuri guda ɗaya ne, wurin bayyanarsa ne ke daban-daban. Kul hal yastawi al-a'ma wal basiru am hal tastawi dhulumatu wan nur am ja'alu lillahi shuraka'a khalaqu ka khalqihi fatashabaha al-khalqu alaihim qulillahu khaliqu kulli shay wa huwa al-wahidul qahhar. Ko ka tambaye su, shin dodannin nan kamar yadda Allah ya yi halitta, ko su ma suna halitta? Ko sun yi halitta ne su dodannin, sai ya zama halittar da dodanni suka halitta suka gauraye da halittar da Allah ya halitta, suka rasa wanda za su bi, sai suka bi na dodannin. Haka aka yi. Fatashaba al-khalqu alaihim, gaya musu qulillahu khaliqu kulli shay, Allah shine mahaliccin komai da komai, har dodan. Allah ya yi su, su kuma suka sassaka dodansu. Wallahu khalaqakum ma ta'malun. Am hal tastawi dhulumatu wan nur am jaru illa shuraka'a khalaqu ka khalqihi fatashabaha al-khalqu alaihim qulillahu khaliqu kulli shay. Ka gaya musu Allah shine mahaliccin komai da komai, ba wani abu sai wanda Allah ya halitta. Komai da komai Allah ne halicce shi, ya fifita junan halittar. Wa huwa, shi Allah shi alwahidu guda ɗaya, alqahharu wanda ya rinjayi komai da komai.
أنزل من السماء ماء فسالت أودية بقدرها فاحتمل السيل زبدا رابيا ومما توقدون عليه في النار ابتغاء حلية أو متاع زبد مثله. كذلك يضرب الله الحق والباطل، فأما الزبد فيذهب جفاء، وأما ما ينفع الناس فيمكث في الأرض. كذلك يضرب الله الأمثال.
أنزل من السماء ماء فسالت أودية بقدرها فاحتمل السيل زبدا رابيا ومما توقدون عليه في النير ابتغاء حلية أو متاع زبد مثله. كذلك يضرب الله الحق.